Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
A cikin labaran za ku ji wata kotu a Kano ta bada belin Alhassan Ado Doguwa. Jam'iyyar NNPP ta gargaɗi mambobinta da 'yan takara kan ƙulla yarjejeniyar haɗa kai da kowace jam'iyya gabanin zaɓen gwamnoni a ƙasar nan. Yayin da a ƙetare, wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kashe jami'an 'yan sanda tara tare da raunata wasu 16 a yammacin ƙasar Pakistan. Kuma sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, ga labaran daga nan SNN Hausa. Jam'iyyar NNPP ta gargaɗi mambobinta da 'yan takararta kan kulla yarjejeniya ko haɗa kai da kowace jam'iyyar siyasa domin lashe zaɓen gwamna da 'yan majalisun dokoki da za a yi. Jam'iyyar ta yi wannan gargaɗin ne a wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta na ƙasa, Mr. Akpo Mejo, ya fitar a ranar Lahadi a birnin tarayya Abuja. Mejo ya shawarci 'yan takarar jam'iyyar da su mai da hankali su kuma zage damtse wajen yaƙin neman zaɓe tare da tabbatar da cewa sun kammala zaɓukan gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da za a gudanar a ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki a faɗin ƙasar nan. Ya kuma ce hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi wa NNPP rajista a shekarar 2002, kuma jam'iyyar tana ƙara samun nasara da faɗaɗa iyakokinta a fagen siyasar ƙasar nan a kowace da'irar zaɓe. To anan kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta bayar da belin Alhassan Ado Doguwa. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ne ya bayyana hakan, wanda ya ce hakan ya dace da tsarin shari'a, sai dai za a ci gaba da sauraron shari'ar zargin kisan kan da ake yi masa. Ya kuma ce kotun ta kalubalanci rundunar 'yan sandan Kano saboda kai Alhassan Ado Doguwa gabanta, saboda ba ta da hurumin sauraron irin laifin da ake tuhumarsa da shi. Cikin dai zarge-zargen da aka yi wa Alhassan Ado Doguwa har da batun kisan kai na wasu mutane uku tare da raunata wasu guda takwas a ƙaramar hukumar Doguwa a lokacin da ake karɓa tare da bayyana sakamakon zaɓen ɗan majalisar tarayyar yankin. Mai shari'a Muhammad Yunusa na babbar kotun tarayya tuni ya ɗage zaman zuwa ranar 22 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Sai dai kuma a ranar Talatan nan ne aka tsara komawa gaban kotun majistare ɗin da ta tura shi zuwa gidan yari domin a saurari shawarar da ma'aikatar shari'a ta jihar Kano za ta bayar game da batun shari'ar. A ƙetare kuwa, wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kashe jami'an 'yan sanda tara tare da raunata wasu 16 a harin da ya kai wa motar su a Litinin ɗin nan a kudu maso yammacin ƙasar Pakistan. Wani babban jami'in ɗan sanda, Abdul Hai Amir, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP cewa lamarin ya faru ne a kusa da Dardar, babban birnin gundumar Kashi da ke da nisan kilomita 120 daga Balochistan, inda maharin ya daki bayan motar 'yan sandan da babur ɗinsa. To sai dai kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. To ƙarshen labaran kenan daga nan SNN Hausa. Ahmad Hamisu Kwale nake cewa mu kwana lafiya.